Ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 shekara ta 2022. Muna nan dai a cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, har yau muna cikin abwabu salatu ar Rasulillah. Yanzu muna babi na 114, babu ma ja a fi wasafis salati, babun da ya zo a cikin siffar sallar Annabi. Hadisai biyu ya kawo mana a hadisin musi'u salatihi, su kaɗai ne wanda suka rawaito mana daman hadisin daga Rifa'atu bin Rafi'in sai ainihin Abu Huraira. Yanzu za mu shiga ruwaya Abu Huraira, shine daman ya kawo shi ya ce warawahu Abu Huraira ko to ga ruwaya Abu Huraira. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا عبيد الله بن عمر قال أخبرني سعيد بن أبي سعيد أنا أبيه أبو سعيد كنا المقبوري أكي كيوا أنا أبي هريرة daga Abi Huraira kaji ruwaya ko daga sayyidina Abu Huraira anna Rasulullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama dakhala al-masjida, ya shiga masallaci. Fadakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo, fa salla, ya salla, summa jaa, sannan ya zo wajen Annabi ake nufi, fa sallama ala nabiyyi, yayi sallama a wajen, ya sallama ga Annabi. A riwayar Imam al-Bukhari cewa ija'a faja'a fa salla faja'a, babu summa, saboda babu nisa tsakaninsu da sayyidina Rasulullahi. In an ce summa yana nuna akwai wani tazara mai yawa ma, kuma yadda wasu malaman suka faɗa. A ruwayar Imam al-Bukhari cewa yi fasalla faja'a, kaga saboda duk inda aka ce summa tana nuna dan dadewa, littarahi ake ce mata, tana nuna dadewa, an gane, alhali ko kusa da kusa ne, a masallaci ɗaya ne, Annabi yana kallon sa yana sallan nan. Faja'a, ya zo, fa sallama, ya sallama ala nabiyin, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, faradda alaihi salama, Annabi ya mar raddin sallama, fa qala, Annabi ya ce irji, koma, fa salli, kai sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba. Faraja, sai faraja ar-rajulu, sai wannan mutumi ya koma, fa salla, ya ƙara yin sallah, kama kana sallah, irin sallar da yi ce. Sun maja'a, ya ƙara zuwa, ilan nabiyin, wajen Annabi, fa sallama alaihi, ya sallama ga Annabi, faradda alaihi salama, Annabi ya raddin sallama, fa qala lahu, Annabi ya ce da shi irji fa salli, ko ma ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, dan baka yi sallah ba. Hatta fa'ala zalika thalatha marratin, har sai da ya aikata haka sau uku. Fa qala lahu ar-rajulu, sai wannan mutumin ya ce da Annabi wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma uhsinu ghaira hadha, ban iya wata sallah ban ba wannan ba. Fa allimni, sanar da ni. Fa qala, sai Annabi ya ce idza qumta ila salati, idan ka miƙe za ka yi sallah, fa kabbir, kai kabbara, kabbara harama kenan, sun makara, sannan ka karanta bima ta yassara ma'aka min alqur'ani, abin da ya sauwaka a gare ka na alqur'ani, duk an haɗu Fatiha ake nufi. Sun marka, sannan sai kai ruku'u, hatta ta ɗima inna raki'an, har sai ka nutsu yayin da kai ruku'u. Sun marfa, sannan ka ɗago, hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka nutsu yayin da ka tsaya din. Ta'tadil shi ma nan nutsuwa ake nufi, har sai ka nutsu yayin da kake a tsayen in ka dago ga ruku'un. Sun masjud, sannan kai sujjada, hatta ta ɗima inna sajidan, har sai ka nutsu a cikin sujjadar. Sun marfa, sannan ka ɗago daga sujjadar, hatta ta ɗima inna jalisan, har sai ka nutsu a zaune bayan ka yi sujjadar, zaman nan na tsakanin sujjadu kenan. Wa fa'al zalika, ka aikata haka, fi salatika kulliha, a sallaka baki ɗaya, taukidi ne a duk gaba ɗayan sallolinka. Wannan raka ɗaya Annabi ya koya masa. Wanda ya ce ruwaye Imamul Buhari da ruwaye Imamu Muslim, an gane duk hadisin nan muttafaqun alaihi, Imamul Buhari da Imamu Muslim sun hada wajen rawaito shi. Bari mu ji shi ma sharhin nasa. Malam ya ce an Sa'idin bin Abi Sa'idin al-Maqburi ana abihi, daga babansa Abi Sa'idin Kaisana kenan, an gane. Kala ya ce ana Abi Huraira, daga Abi Huraira, anna Rasulullahi, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dakhala al-masjida, ya shigo masallaci ya annabawi, masallacin sana Annabi. Fa dakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo, Wa fi riwayati Ibn Numayr, a riwayar Ibn Numayr, inda Muslimin, a wajen Muslim, ai anna rajulan dakhala al-masjida, wani mutum ya shigo masallaci, fa salla, ya salla, wa Rasulullahi jalisun, annabi yana zaune, fi nahiyatil masjidi, a wani ɓangare na masallacin. Wa fi riwayatil Musannafi al-madiya, a riwayar Musannaf Imam Tirmidhi ake nufi, wacce ta gabata, min hadisin Rifa'ata, na hadisin Rifa'ata bin Rafi'in, cewa yi anna Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama, bainama huwa jalisun, kaga annabi ya riga wannan bawan Allah shigo a masallaci kenan. Annabi yana zaune fil masjidin, a masallaci, yawman, wata rana, wa nahnu ma'ahu, ko mu kuma muna tare da shi, idh ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, kalba dawi, kamar dan ƙauye. Hadha ar-rajul ad-dakhilu, a wannan ruwaya ta Imam al-Bukhari ma ta Imam Abu Huraira, wannan mutumin da ya shigo dai huwa Khallad bin Rafi'in, ba wai kissa ce daban-daban ba, shine dai Khallad bin Rafi'in da Rifa'atu din can ya ba mu, dan uwan Rifa'atu ne, baban su ɗaya, shine dai, ba wani ba ne. An gane karatun da kyau? A wacce ruwaya ta wata anna Khalladan, cewa Khalladu dakhala al-masjida, ya shiga masallaci, fa salla, ya salla. Zadan Nasa'i, Imam Nasa'i ya ƙara a ruwayar Dawud bin Qais raka'ataini, raka'a biyu yayi. Wannan shi yake nuna mana cewa me salla na falan sallah ta nafila yayi. Abin da yafi kusa ana ganin cewa tahiyatul masjid yayi, tunda duk mutumin da ya shigo masallaci ai ana buƙatar kada ya zauna, ya ainihin sallar gaisuwan masallaci da ake ce mata tahiyatul masjid. Abin da yafi kusa shi yayi, ita yayi, yana shigowa ita yayi, annabi ya zara mai ido. Wa qad kana an-nabiyyu, annabi ya kasance yarmuquhu fi salatihi, ya zira mu ido, shine kalmar yarmuquhu a wata ruwaya kenan. Sai annabi ya zira mu ido dan ya ga yadda yake yin sallar. Wala nadari, a wata ruwayar sahabbai suka ce ba mu san ma ya'ibu minha ba, me annabi ya gano na laifin sallarsa, mu duk ba mu gano haka ba, amma annabi ya zira mu ido yana son ya fahimci abin da ya aikata na yi bi. Yarmuquhu a wata ruwaya kenan. Wa nahnu la nash'uru, annabi ashe ya zira mu ido, mu duk ba mu lura ba, mu duk ba mu damu da wannan ainihin abun ba, mu duk ba mu lura ba. Ashe annabi shi da hankalinsa yana kansa, ya zira mu ido. Wala nash'uru, mu ba mu gano ba, bima yu'ibu minha, me annabi ya lura na laifin da yayi. Sun maja ar-rajul alladhi salla, sai wannan mutumin da ya salla sai ya zo, fa sallama ala annabi, ya sallama ga annabi. Wa fi riwayatil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, min dariqi Abi Usamata, ta hanyar Abi Usamata, fa jaa fa sallama. Sai babban malamin ya ce wa huwa aula, wannan riwaya ta fi dacewa, saboda an ce summa akwai nisa tsakaninsu. An gane ko? Faja'a fasallama, sabanin wacce ruwaya summa ja'a. Ku rinka lura da larabcin, ita summa tana nunawa akwai wani tazara mai ɗan tsawo, kamar bayan awa ɗaya ne, kamar bayan awa 2 ne, duk zai iya ɗauka amanar. Sai isa ya ce wannan ruwaya ta Imamul Buhari ita tafi lallai waccan da ma'ana ya rawaito ta, faja'a fasallama, ba summa ja'a ba fasallama. Don Allah kuna ganewa? Wannan yana ainihin nuna mana muhimmancin mu je mu koyi hurufu, harafai a larabci ma sai ka je ka koyi ma'anoninsu. Kamar da nake gaya maka bambancin ainihin fa, ita fa tana zuwa da ma'anar wau, an gane, da fa da wau duk harafai ne na ɗafi, amma ma'anar su ɗaya da wau da fa, saɓanin ka ce summa. Nan ya ce an gane da kyau ko? Fa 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 ko faja'a fasallama, kaga babu me. Sai ce li'annahu lam yakun baina salatihi wa maji'ihi tarahin, domin kaji babu dadewa tsakanin yin sallarsa da zuwa wajen annabi ya sallama. Sai isa in an ce summa ja'a fasallama akwai dadewa, wato in ya gama sallar wata ila yana zama ya daɗe, a samu rabin awa ma ko awa, sannan ya zo yi wa annabi sallama. A yana gama sallamewa, yana gama sallar yake zuwa wajen annabi ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Sai annabi ya ce kuma ka sake sallah. Faradda alaihi, sai annabi ya yi raddin sallama ga wannan mutumin. Bayan ya raddin sallama ga wannan mutumin, a wata ruwayar sai annabi ya ce wa alaikas salamu. Sai annabi ya ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai annabi ya ce koma ka sake sallah domin fa innaka lam tusalli. A wata ruwayar a'id salataka, je ka ka sake sallah. Fa innaka lam tusalli li'annaka lam tusalli, baka yi sallah ba a haƙiƙa, a shar'ance sallar ka babu ita, baka yi ba.
Faraja anan ne qala al-Iyadi, alqali Iyad, an gane, yace fihi, a wannan hadisi mun fahimci anna fa'alal jahili, ku ji ko ku ji da kyau, aikin jahili na ibada, fil ibada, a ibada, ala gairi ilimin, inda yayi babu ilimi, la tujzi'u, babu ita, sai ya je ya koya. Sai haka jama'a, lalle ya je ya karatu, a daina ibada kawai babu ilimi, saboda kaga ana yi. Lalle duk ibada da zaka yi zaman to za a tambaye ka kana da hujja, ka je kai karatu a kanta. An ji kan ji abin da alƙali ya faɗa. Saboda me? Ai shi kaga a cikin jahilci yake wannan abun, tunda bai sani ba, tunda da ƙarshe ya ce fa'allimni. An gane, anan sai annabi ce je ka sake sallah, fa innaka lam tusalli. Ashe lalle ibadar jahili ba ta karbuwa in dai bigari ilimin ne, la tujzi'u. Ina fata an gane. Faraja ar-rajulu, sai wannan mutumin mai mugusta sallan nan tasa sai ya koma, li yusalli marratan ukhra, dan ya ƙara sallah marra ta biyu. Fa salla, ya sallan nan kama kana sallah, irin sallar da yayi ya saba yi, ai mislu salati ula, irin sallarsa ta farko, ba dumani na ba nutsuwa. Ashe an gano abin da yake cikin sallar rashin nutsuwa ne, rashin dumani na ne, bibbige yake yi. Ba shine yace fa akhaffa ba, ana gane karatun ko? Summa jaa ila annabi, sai ya zo wajen annabi, fa sallama alaihi, ya sallama ga annabi, faradda alaihi salama, annabi ya man raddin sallama. A wata ruwaya ta Imamu Muslim sai annabi ya ce wa alaikas salamu. Da ruwayar dai Buhari din da ruwayar Muslim, a wata ruwaya din annabi cewa yake wa alaikas salamu, shine ma'ana faradda alaihi salama, ai wa alaikas salamu. Faƙala lahu, sai annabi ya ƙara faɗa ga wannan mutumin, irji, koma, fa salli, kai sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba, hatta fa'ala zalika thalatha marratin, har sai da ya aikata haka so uku. Tambihun, fadakarwa. Faƙala lahu rajulu, sai mutumin nan ya ce da annabi, wallazi ba saka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma uhsinu gaira hadha, to ni ban yi wata sallah ban ba wannan ba, fa'allimni, sanar da ni ya rasulullah. A wata riwaya ta Imam al-Bukhari, ma uhsinu ghayrahu fa'allimni, ya rasulullah, ba abin da na iya, ban iya wata sallah ba in ba wannan ba, sanar da ni. Mun karanta a hadisin Rifa'at bin Rafi'in ko, sai ya ce wallazi anzala alaykal kitaba, na rantse da wanda ya saukan ma da littafi, laqad jahattu, na iya ƙoƙari na, laqad jahattu, na iya ƙoƙari na, fa'allimni, a sanar da ni, wa arini, nuna mini, koya mini, sanar da ni, nuna mini. A wata ruwayar sai ya ce laqad jahattu, na iya ƙoƙari na, wa harastu, na zage dantse, fa'arini, nuna mini, wa allimni, sanar da ni. A wata ruwayar sai ya ce wallazi akramaka ya rasulullah, na rantse da girman wanda ya girmama ka, na rantse da darajar wanda ya girmama ka, Allah kenan, ya annabin Allah, laqad jahatta, na iya ƙoƙari na, fa allimni, ka sanar da ni. Wa fi riwayatin, ka ji faɗin ruwayoyin nake tattaro muku su, duk akwai su anan ya tattaro mana, gashi wa na zo muku da su. Wannan shine hadisin juz'u hadisi Abi Humayd Sa'idi fi sifati salatin nabi. Da mun gama wannan shi zamu shiga kuma sati mai zuwa kenan. Daman hadisai biyu ya kawo, hadisin musi'u salatihi da hadisin Abu Humayd Sa'idi, shi ma za mu tattare ma ruwayoyinsu in mun zo. Yanzu ya fara da sai kuma wa juz'u hadisin musi'u salatihi bi jami'i durqihi wa ziyadatihi. An tattaro ma duk hanyoyin, shine nan da muke dan tsakuri, an gane, da kuma ƙare-ƙaren da wata ruwayar ta ƙara, wata ruwayar ba ta ƙara ba. Ka gan shi anan, shine na Muhammadu Umar Bazmul, an gane, dan kwanan nan ne, eh, ɗalibin Albani ne, shine ya tattare mana nan. Wannan da ka gan shi ne ma babban malamin mu ne, ainihin wato Ibrahim Khalil, Allah ya saka mada alheri, shi ya bani shi, an gane. To shine ne ma da bangon ya lalace na sa aka sake mabanko, ba wai haka ya zo ba, ina fata an gane. Eh, shine aka yanki bangon, an gane, aka dan liƙa a jiki. Ai kaga yadda yake, yau wajen shekara 10 nake yi, an gane, domin ya fi ma shekara 10, an gane ko, domin tun sifatu salatin nabi da muka sa a masallacin nan muke yi, an gane, a daidai wannan lokacin ya bani. Da muka gama sifatu salatin nabi a nan, na ƙara zuwa da wannan muka yi photocopy sa, shi ma muka ƙara yi. Haka ne ko? Yi malam ko? Haka ne ko malam Awul? Allah ya datar da mu. To yana da kyau ka daure ka yi photocopy sa, ka ƙara karantawa, an gane, domin a nan wajen kaga muna yin ɗan tsakure ne, to anan biya tattare mana. Allah ya datar da mu. Shine anan duka ji. Faqala ar-rajulu, kaga a wata ruwaya kenan, ita ce anan Imam Tirmidhi ya kawo ta, fa'arini, nuna mini, wa allimni, sanadani, fa inna ma ana basharun ko, ani ya rasulullahi dan adam ne, usibu wa ukhti'u, ina daidai ina yin kuskure.
Ko usibu wa ukhdu, dama dan adam haka yake, ina yin daidai, ina yin kuskure. Fa qala ajal, sai annabi ya ce na'am, bari in sanar da kai din. Fa qala, mun koma kuma kan hadisin Abu Hurairah din, an gane wancan tsakure ne da shawarar ruwayoyin. Sai annabi ya ce idza qumta ila salati, idan ka miƙe sallah, fa kabbir, kai kabbara. Nan kabbara harama yake nufi. A ruwaya ta Imamu Muslim, ita dai ta Abu Huraira din, shi ma yayi ƙari, ita ma nan yana tattare mana ruwayoyin wanda ita ma anan akwai ta din, an gane. Dan da ya gama ruwayar Rifa'at bin Rafi'in, sai kuma ya kawo ruwayar Abu Huraira din, dan shi ma din da haka ya tattare su a nan wajen. A wata ruwaya ta Imam Muslim, sai annabi ya ce idza qumta ila salati, idan ka miƙe za ka yi sallah, fa asbigil wudu'a, ka cika alwala. Kaga alwala rukuni ce. Sun mastaqbil alqiblata, sannan ka fuskanci alqibla, fakabbir, kai kabbara. A ruwayar Rifa'atu, a ruwayar Rifa'a da ta gabata, fatawadda, annabi ta yi kai alwala kama amaraka Allah, kamar yadda Allah ya umarce ka. Summa tashahhad, sannan kai kiran sallah, ko an gane ko, wa aqim, sannan kai iqama. Ashe kiran sallah malam wajibi ne, iqama ma wajiba ce. Wa fi riwayatin, wata riwaya ta inda Nasa'i, a wajen Imamun Nasa'i, innaha, lamarin da sha'anin, lam tatimma salatu ahadikum, sallar ɗayan ku ba ta cika, hatta yusbigal wudu'u, ku ji ba, hatta yusbigal wudu'a, har sai alwala cikakkiya. A ringa kula, a ringa yin alwala irin yadda annabi ya ce mana, irin yadda ya ce ayi, shine ka ringa yin uku uku, ita ce isbagul wudu'i. Dan sun fassara, Imam Bukhari ya fassara ya ce al-itiqanu shine yin abu mai kyau, shine ma'anar isbag, cika alwala, ba ka rinka burarawa ba, ka rinka yin daidai, gabanka ba su wanku ba, ba su cika ba, ka rinka yin uku uku. Al-itiqanu wal kamalu shi ake nufi da fa yusbigal wudu'a. To kaga shi ma rukuni ne. Yace fa yaghsilu, an gane, hatta yusbigal wudu'a kama amarahu Allah, kama yadda Allah ya umarce shi. Fa yaghsilu wajhahu, ya wanke fuskarsa. Jama'a, daga inda gashi yake bugowa har zuwa ƙarshen haɓa, a tsayi kenan, faɗi daga kunne zuwa kunne, haka ake wanke fuska. Shine fuska a larabci. Kai alwalar yara shine ka wanke kawai haka nan, haka za ka yi. A alwalar ka ba ta ba. Daga ainihin asalin inda gashi yake tsayawa, banda mai son ɓoye tafa can, a'a, asalin inda gashi yake tsaya a al'adance har zuwa ƙasan haɓa, daga kunne zuwa kunne, shi ake cewa fuska. Ka wanke fuskarka. Wa yadayhi, sai ya wanke hannayensa, ilal mirfiqaini, zuwa mirfaqaini, shine zuwa gwiwar hannu nan. Tun daga nan sai ka kawo nan, ana buƙatar kaɗan matso kaɗan, ka shigo, ka ringa tsayawa nan, ka ringa shigowa da ɗan ainihin wato murfaƙai na ɗin, ka shigo da gwiwar hannun, ka ɗan shigo da ita kaɗan nan har zuwa nan. Wannan rukuni ne, wajibi ne. Wayamsahu ra'sahu, sannan ya shafi kansa, shafa kai tun daga shi ma ainihin muqaddami ra'sihi, magabacin kansa, har zuwa ƙeyasa, ila qafahu, kamar yadda duk sahabbai suka rawaito. Sannan sai ka ƙara dawowa, haka ake dankakan haka, sai ka yi haka, ka tafi da shi haka, hannu biyu ake sawa, sannan sai ka dawo da shi. An gane, duk haka suka rawaito mana. An gane, babu laifi. Wa kaifa ma masaha faqad ajza'ahu, kamar yadda Abu Zaid al-Qayrawani ya faɗa a cikin mai risala, a cikin risala kenan. Sai kai haka, ka dangulo ruwa kudu, sai kai haka, da ka sauke wajibi, amma ba kai sunna ba. Ina fatan an gane, sunna shine kai haka yadda suka rawaito mana annabi yana yi. Ka kama kanka daga magabacin kai, sai ka danna haka, ka tafi da shi zuwa ƙeya, sai ka dawo da shi. Babu laifi idan mace ce mai gashi ko kana da gashi, sai ka soka hannun ƙasan gashin, sai ka burciko shi, sai ta burciko shi. Idan ba kitsatsi ba ne, sai ta taho a haka, kamar yadda malamai suka faɗa. Ya ce warjilaihi, ya wanke ƙafafuwansa, ilal ka'abaini, zuwa ka'abaini. Duk a cikin hadisin musi'u salatihi ne wannan. Wata ruwaya ce nake faɗa muku, annabi ya koya masa alwala. An gane, domin wannan ruwaya ce tawa, an gane, ruwaya ce inda Nasa'i, ta Imamun Nasa'i, sai da ya koya mai ya alwalan ma take. Waya me warjilaihi, ya wanke ƙafafuwansa, ilal ka'abaini, ba shine kama amarahu Allah ba, izuwa idan sawaye. Kaga idan sawu, waɗannan ainihin wato waɗannan me ake cewa, an asusuwan nan, Kasusuwan nan guda biyu shine ilal ka'baini. Ana son shi ma dan haura kaɗan, kaga iya nan haka, kar ka tafi zuwa nan, a iya nan shi ma ba ka tsaya kan ainihin wato su kasusuwan ba. Waɗannan kasusuwan su ake ce musu ka'baini, zuwa daidai nan haka. To wanke wannan kafa, ka wanke ta ita ma so uku malam, ko su ɗaya, ka wanke ta dai ka tabbatar ta yi isbagi, ka yi itiƙani, ta fita, ka sauke wajibinka. Sun mai yukabbirullah, ba an gama alwala ba, sai ce Allahu akbar, shine mai kabbara harama nan ake nufi. An gane? Wa ya hamaduhu wa yumajjiduhu, nan Fatiha kenan. Wa ya hamaduhu wa yumajjiduhu, Fatiha aka fitar nan wajen. An gane? Sai ya karanta Fatiha. Wasu suka ce kuma a'a, du'a ul istiftahi ake nufi. Ana ba kaga a nan wadansu sun ce du'a ul istiftahi wajiba ce. Albani ya tafi akan haka. Du'aul istiftahi saboda tana cikin wa ya hamaduhu wa yumajjiduhu, ya girmama Allah, kirari ga Allah, Allahu akbar. An gane? Ka ce subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Du'aul istiftahi ce, tana ɗaya daga cikin du'aul istiftahin da an gane Imam Ahmad ya ce ba wanda ya fita, saboda gaba ɗayan ta kirari ne a cikin ta. Kuma a nan in an tafi akan wannan ruwaya malam da suka ce du'aul istiftahi ne, haka du'aul istiftahi wajiba ce. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Abi Dauda, wa yusni alaihi, ya kirari ga Allah. Ko suka ce Fatiha ake nufi, ko suka ce du'aul istiftahi ne. Wa yumajjiduhu, ya girmama Allah, Fatiha ake nufi inji wasu. Wasu kuma suka ce a'a, du'aul istiftahi ce, tunda ai gaba kuma ya ce sun maqara'a ko bi Ummul qur'ani, sun maqara'a bi ma tayassara. To in aka tattaro ruwayoyin, kaga du'aul istiftahi ma ta ƙara fitowa. Ana gane karatun da kyau? A nan ne ƙala sahibul mir'ati, ai mir'atil mafatihi, sharhu mishkatil masabihi. Shi ma littafi ne da ya tattare mana hadisan Annabi, kutubu sittin nan, kutubu tis'a ɗin nan, duk ya tattaro mana su a waje guda. Ana ce mar Mishkatil Masabihi. An gane? 05 ne. To sai aka samu wani bawan Allah ya masharhi a ciki, ga abin da ya ce. Ya ce a ruwayar Dabarani li hadisi Rifa'ata, summa yaqulu, ai mun yi ta baya, sai ya ce Allahu akbar. An faɗi lafazin ƙuru-ƙuru ma, ba can da ya ce wa yukabbiruhu ba. Wato in an ce wa yukabbiruhu, ba lallai ne ka ce Allahu akbar ba kenan, wato ya girmama shi ko. Amma wannan ruwaya fa ya faɗi lafazin Allahu akbar. Muna gane karatun? Sai ya ce wahiya, wannan ruwaya tubayyinu, tana bayyana mana annal murada min at-takbiri khususu hadha al-lafazi, abin da ake nufi da takbiri da aka ce wa yukabbiruhu, lallai sai lafazin Allahu akbar. In kai wani lafazin bai ba, a rinka kiyayewa. Yanzu kana jin muna yin wani lafazin ba shi ba? Ai ba a yi ko? To lallai sai lafazin Allahu akbar. Fala yasihhu, baya inganta iftitahu salati, buɗe sallah, illa bi lafazin Allahu akbar, sai da lafazin Allahu akbar malam, duna gairihi min al-azkari, ba duka da wani zikirin ba, kace Allahu a'zam, Allahu ajallu misali. Na fata an gane ko? Eh, Allahu a'zamu, Allahu ajallu, ba kai ba, in kai ma ba tai ba. Khilafan, amma fa saɓani ne ga Abu Hanifa. Duk ayyuma ɗin nan Abu Hanifa ne shi kadai ya ce kai ya ɗauka kowane irin lafazi. Amma Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, gaba ɗayan jamhurin malamai sun ce a dole sai lafazin Allahu akbar. Ina fata an gane. To ai ko uku tafi ɗaya ko? An gane da kyau ko? Sun fi shirin jayi. Shi ya ce abin da ake nufi girmamawa kawai, tunda abin da ake nufi wa yukabbiruhu girmamawa, kowane irin lafazi, Allahu a'azamu, Allahu ajallu, da shauran lafazan da kasan na girmamawa ne. Ina fata ana ganewa da kyau. Sai malamai suka ce a gaskiya malaman can sun fi Abu Hanifa gaskiya, dan in ba haka ba ruku'u menene? Girmamawa ne ga Allah. Don ba gwaggwafiya muke ba mu durƙusa. Sujada mecece? Girmamawa ga Allah. Me yasa ba za ka wata girmamawa wata daban ba, ba ruku'u ba? Da sai a ce in ka girmama Allah ta wata hanyar daban ba ruku'u ba, sai a ce yayi. Ta wata hanyar daban ba sujada ba, sai a ce yayi. Amma lallai sai mun yadda Annabi ya ce ayi na ruku'u, shine girmamawar. An gane ko? Amma sara mana yadda so yan sanda suke yi ko sojoji. Yanzu sojoji ba haka suke ba, a kame. Yanzu Allah ba girmamawa ba ce su a wajen su? To mu ringa Allah haka mana a ruku'u mu kame, ba girmamawa ba ce? Ba ta ba. To in kai dole sai kai ruku'u, dole sai kai sujjada, ashe dole sai ka ce Allahu akbar. Dan Allah jama'a, kuna gane karatun da kyau? Sun makarana koma.
Na koma sama. Sun makara bi ma tayassara ma aka min alqur'ani. Muna yin sharhin hadisin Abu Huraira ne, ina fata an gane, na musi'u salatihi. Sai ka karanta abin da Allah ya yassare maka min alqur'ani, na alqur'ani. Ruwayoyi a nan wajen ba su saba ba da shauran ruwayoyin Abi Huraira, domin Rafa'atu ma a wata ruwaya cewa yi wa ya qara'u ma tayassara min alqur'ani mimma allamahu Allah. A wata ruwayar, fa in kana maka qur'anun faqra, wa illa fahmidillah wa kabbirhu wa hallilhu. A ruwayar Muhammad bin Amru inda Abi Dawuda, iqra thumma qra bi ummi alqur'ani aw bi ma sha Allah. A wata ruwayar, thumma qra bi ummi alqur'ani thumma qra bi ma shi'ta. Duk gaba ɗaya inji Aljami'u afallah Muhammad al-Ethiopi ashak, babban malami Muhammad al-Ethiopi ya ce kada ta bayyana, ya bayyana gare mu bi majmu'i hadhihi ruwayati, idan ka tattaro duk ruwayoyin nan, anna ma'ana qaulihi ma ta yassara, abin da Allah yake nufi da ma ta yassara, hiya al-fatihatu. Nan ma ka san dalili da aka gaya maka shaurar ruwayoyin su suke fassara wata ruwayoyin, li'annar ruwaya, domin ita ruwaya yufassiru ba'daha ba'dan. Ya jama'a, ku rinka kiyayewa. Shi yasa ake son hadisi idan yana da ruwayoyi da yawa, tattare ruwayoyin. Yanzu hadisin nan na musi'u salatihi, tattare ruwayoyinsa sai ka fi fahimtar sa. An gane? In ka ɗau ƴar guntuwar ruwaya ƙwaya ɗaya, sai ta sa ka yi bankaura, sai ta sa ka fassara ba daidai ba, kamar yadda aka samu Hanafawa, Abu Hanifa kenan, sai ya ɗau cewa faƙara bi ma ta yassara, sai ce ba lalle ba ne sai an karanta Fatiha, komai ka iya karantawa kawai. In ka ta yanzu ka ce qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sallah ta yi, ba ka karanta Fatiha ba. Amma sai malam ya ce da aka bi shauran ruwayoyin ko aka tattare su, sai ya nuna mana ma ta yassara ɗin nan hiya al-fatihatu, Fatiha ake nufi. Li'annar ruwayata, domin ita ruwaya yufassiru ba'daha ba'dan, dan haka fala mutamassiku, duk wanda ya dogara da cewa ai karanta Fatiha ba lalle ba ne, ba farilla ba ne, su waye? Abu Hanifa ne, Hanafawa ne. Sai suka ce ai bai ma ta yassara ta nuna mana ba lalle farilla bace, tunda an ce ta yassara, abin da ya sauwaka. Ai daga ji kaga sunna ne, daga ji kaga ai ba nauyi ba ne aka dora maka, an gane. Amma idan ka bi shawarar ruwayoyin fa, sun maqara bi ummul qur'ani ko sun maqara ko bi fatihatil kitabi, a wata ruwayan ba sai suke nuna mana, an gane, Fatiha, karanta Fatiha jama'a lallai ne, an gane ko, wajiba ce, rukuni ce, in baka yi ba ka sallah. Sun makara sun marka kai, sannan sai kai ruku'u, hatta ta dima inna raki'an, har sai ka nutsu kana mai ruku'u. Sun marfara saka, sannan ka dago kanka minar ruku'i, daga ruku'u, hatta ta'tadila, har sai ka samu daidaituwa. Shi ma sai an nutsu, sai duk gaɓɓai sun koma inda suke. A wata ruwayar ba haka muka yi ba, an gane? A wata ruwaya ta Imam Ahmad cewa yi fa iza rakata, idan kai ruku'u, faj'ala rahataika ala rukubataika. Ka san dalilin jawo wannan karatun? Akwai masu dora hannayensu akan ainihin ƙaurunsu, ina sha gani in za su yi me, an gane, in za su yi ruku'u. To wannan ruwayar ashe ta nuna mana ɗora hannaye akan gwiwa, faj'ala rahataika ala rukubataika. Malam jama'a gashi, rukubataika, waɗannan su ne gwiwoyi, gwiwa. Akalla jama'a, waɗannan hannayen buɗa su ake yi, wawwara su ake yi haka ma, ba a dunkule su haka. Kalli haka, rahataika, kaga tafukan hannayenka kenan nan haka, ala rukubataika, akan guyoyinka. Akwai masu tafa ƙauri, ni na sha gani haka, ko kalla haka, ko shi yana ganin sai ya haka zai samu daidaito ko. Kaga babu wannan ruwayar. Da yanzu nan da an tattaro mana ruwayoyin, ko da ko bata inganta ba, da sai an tattaro sai a ce mana bata inganta ba. Saboda haka dan Allah jama'a ku ringa kulawa. Akwai mutane da dama ya su tafi ƙauri, ban taba ganin ruwayar ba kuma babu. Faja'al, an gane, rahataika ala rukubataika, gashi kuma a hakan in kai hakan sai kai balansan din, gashi nan, an gane, da wuyanka da bayanka duk za su daidaita din, gashi da Allah ana ganewa. Faja'al rahataika ala rukubataika, a kiyaye da kyau. Sa wata ran na ga wani bawan Allah yayi hakan, da muka gama sallah na ce ai na kaga wannan ruwayar? Sai ya shiru. Na ce ai na ka gani? Yayi shiru. Na ce to me yasa kake yi?
Babu ita gaskiya, babu. Ka kiyaye da kyau. Sai sa na kuma ma wannan ruwayar. Tattare ruwayoyi yana sa a fahimci karatu. Faja'ala rahataika ala rukbataika wa mududu zaharaka, sannan ka miƙar da bayanka. Duk da ka ɗora hannayen naka din akan gwiwarka, bayanka zai daidaita malam. Ba sai ka tafi ƙaurinka ba, kamar yadda su suke ganin su sai sun tafi ƙauri. An gane? Wa mududu zaharaka, sai ka miƙar da bayanka ma. Shi ma kar ka yi haka da kanka, kada ka ɗaga kanka, kada ka yi ƙwandare, kada ka yi sunkuye can gaba ɗaya. Akwai wanda sunkuye suke can gaba ɗaya, Allah ya tsare. Ana gane karatun da kyau? Wata makan luruku'ika, tamakkana nan wata mai inna ke nufi ka samu nutsuwa a cikin ruku, ba kana yin ruku'un ba, bayan ka cafi guyoyin naka, ka daidaita bayanka, sai ka samu nutsuwa sosai, sannan ka dago. Ba kana yi ka dago ba, baka da sallah. Jama'a, kuna gane karatun da kyau? Sun mai yukabbiru, a wata ruwaya sai ya kabbara, fayar ka'u ya ruku'u hatta ta duma inna, kun ji ba, har sai gabanka sun nutsu, wa yastarhi, ka saki jikinka. To a ka yi ruku'u, kafin ka saki jikinka ka dago bai ba, sai ka saki jikinka ka bararraje, ka samu nutsuwa. Ma'ana ce ta nutsuwa shine wa tastarhi, ka saki jikinka ka nutsu sosai tukun, samu nutsuwa, sannan ka dago, shine ruku'u yayi. Sun marfa'a a saka, sannan ka dago kanka minar ruku'in, daga ruku'u, hatta ta'tadila, in ka dago daga ruku'u kuma ya ka tsaya kyam, shi ma ka samu nutsuwa sosai. Qa'iman, kana mai tsaye. A wata ruwaya ta Ibnu Majah, hatta ta dima inna qa'iman, har sai ka nutsa tsaye kyam. Na fata an gane. A wata ruwayar yana cewa, an gane, faqim sulbaka, ka tsayi da bayanka. Sulbu baya ake nufi. Hatta tarji al'izamu, sai duk kasusuwanka na baya sun koma ila mafasiliha, inda suke. Shi ma anan kana dagowa daga ruku, in ka tafi na ce muku baka da sallah. Kana dagowa ya ka tsaya kyam. Shi malam sami Allahu liman hamida, da baka tsaya ɗan ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu hamdan ko kathiran tayyiban mubarakan fihi, ko mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. To ko yanan kaza haka dan samu nutsuwa, an gane, a tsaye kyam haka. Ina fata an gane. To anan ne Albani ya ce hatta yarji'a kullu al'izami ila mafasilaha. Sai ce waɗansu sai suka ce a nan hannunka wannan ma ba ka yi haka ba a tsaye da can kafin a yi ruku'u, to shi ma a mai da shi inda yake. Yana ɗaukar wannan ma'anar. Ina fata an gane. Hatta yarji'a, an gane, hatta yarji'a al'izamu ila mafasilaha. To shi ma wannan izamu din sai ya koma inda yake. An gane? Albani ya ce a'a. Shi kuma in ka koma wata ruwaya, wata ruwaya tana fassara wata ruwayar. Hatta yarji'a, an gane, kullal faqari ila mafasilaha. Sai ya ce ai faqar ana nufin kasusuwanka na baya. Dan wata ruwayar fa aqim sulbaka, saboda haka babu wannan gabar, wannan gabar bata shigo ba a ma'anar karatun. Ana nufin kasusuwanka na baya su koma inda suke idan ka miƙe. Sai ya ce shi miƙar da hannunka za ka. To ba a rigima. Wanda ya haka din karkace bai ba, wanda ya haka din karkace bai ba, kamar yadda wasu malaman suke faɗi. Ina fata tunda kowa ga madogararsa, an gane. Waɗannan suka ce alaizamu, sai suka dawo abin da faɗi, kasusuwanka ai nan kashi ne, nan kashi ne. Shi kuma sai ya ce wata ruwaya ta fassara mana faqaru, aka ce kalmar faqaru kasusuwan baya shi ake so ya koma. Ala ayi halin akwai ma'anar nutsuwa a ciki ko? Idan ka ainihin dago daga ruku'u haka, to kana dagowa haka sai ka tsaya ka miƙe sosai. Yanzu gashi nan inda na miƙe ɗin nan malam, kasusuwan nan su koma a nitsa haka gashi. Ko shuru kai, ina fata an gane, domin waɗannan zakaran saga sunna ne. Ko shuru kai, an gane sallar ka ta yi, an gane. Shi kuma zikirin in kai sunna ne, amma lalle ka samu tsayawa kyam haka, ko kai yadda ni ɗin nan, ko kuma kamar yadda hannun yadda waɗancan bayan Allah suka faɗa malam, duk wanda kai yayi. Sannan sai ka ce Allahu akbar, sai ka tafi sujjada. Kana ɗagowa ya ka danna ka tafi sujjada, ba ta ba, saboda kullu izamu bai koma inda yake ba. Haka ne ko? Kullu izamu bai koma inda yake ba. Dan shine ma'anar fa aqimu sulbaka. Kaga ya taimaka wa ruwayar Buhari na ba Imam Albani nake nufi da cewa bayan ka ake so ka tsayar.
An gane ko? Shine hatta yarja al-izamu, an gane, ila hatta tarja al-izamu ila mafasilaha. Anan ke nuna mana dumanina yayin da aka dago daga ruku'u ma, ita ma mecece? Ita ma rukuni ce. Sun masjud, sannan sai kai sujjada, hatta tadma inna sajidan, har sai ka nutsa sujjadan ma ita ma. Sun yukabbiru, annabi ce sai ya kabbara, mana ina tsaye kyam ɗin nan, sai kuma ka ce Allahu akbar, fa yasjudu, sai ka tafi kai sujjada. An gane? Hatta yumakkina wajhahu, har sai ya dasa goshinsa a ƙasa, aw jabahatahu, kaji ba an ce wajhahu, an gane, ana nufin goshi. Karka irin yan shiya yadda suke yi, an gane, a san dan shiya addinin sa daban da naka, su haka suke yi. Kaga yadda ne ko? Ai daman haka imamun sai ya ce musu, ya ce wai suka je suka ce wai ya za mu bambanta ne da masu ƙaunar sabon annabi? Kaga su dai suna gaba da sabbai, ba sa biyayya, don su suka roto mana hadisan nan da muke yi. Wai ya za mu bambanta da su ne? Sai ya ce, sai suka ya ce musu duk abin da kuka sun yi ku saba musu. Kaga addinin sa daban, namu daban. Duk abin da muke na addini, malam, ya bambanta da na yin shi a kaji. In ka gane a gaban ka taqiya yake ma, dan kar ka gane shi. Ina fata an kuma ya san yayi ƙarfi. Yanzu da suka yi ƙarfi, ba yi suke bai da suka ga dama. Yanzu da suka ga sun yi ƙarfi da Allah, ba sun bayyanar da addinin sa ba, tunda an ce ƙasa ce ta cewa secularism, kowa ya bayyanar da addinin sa. Da Allah kana ganewa? Allah Allah kiyaye mu. Goshi ake nufi da kuma hanci, da goshinka da hanci su dasu akan ƙasa. Su ma in sun dasu din, hatta ta dima inna mafasilahu, sai gabanka sun nutsu, wa tastarhi, ka saki jikinka, nutsuwa ake nufi. Sun marfara saka, sai ka dago kanka mina sujudin, daga sujjada, hatta ta dima inna jalisan. In ka dago daga sujjada din ka zauna, in ka zauna ɗin nan ma zaman rukuni ne. Dumanina, ka samu nutsuwa a zaman, shi ma rukuni ne. Wa fa'ala zalika, sai annabi ya ce ka aikata haka, ai jami'a ma zukira, ka aikata gaba ɗayan abin da aka ambata ma, minal aqwali wal af'ali, na maganganu, inda nace maka ce Allahu akbar, ko ka karanta Fatiha, ko ba maganganu ba ne, wal af'al, da ayyuka, yadda aka ce kai ruku'u, yadda aka ce kai sujjada, illa takbiratul ihrami, sai kabbara harama, domin ita an keɓance ta a raka'a farko ake yi. Shauran duk kabbara harama ita ce a raka'a farko kuma rukuni ce, shauran kuma kabarbari ne na intiqalati. Fi salatika, ai a gaba ɗayan rakawoyin sallarka, kulliha, baki ɗaya. Malam ya ce tambihun, fadakarwa. A wata ruwaya ta Abdullahi ibn Numayr inda al-Bukhari, tana nan a Buhari a kitabul isti'zani, Imam al-Bukhari ya kawo wannan ruwayar. Bayan ya kawo sujada ta biyu, sai ya ce sun marfa, sai ka ɗago, hatta tadma inna jalisan, sai ka koma ka ƙara zama. Ka ji zaman jilsatul istiraha ya fito a wannan ruwaya. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Faqad qala ba'dhum, wasu malamai sun ce wannan yana nuna mana ashe jilsatul istiraha wajiba ce. Walam yaqul bihi ahadun, amma ba mutumin da ya faɗa ya ce jilsatul istiraha wajiba ce. Inji Muhammad al-Isubi, ya ce yana nuna mana in dai a cikin hadisin musi'u salatihi wannan ruwaya ta tabbata ta Buhari, Imamul Buhari, da ya ce a sujjada ta biyu ma, bayan ya ce a sujjada ta ka koma ka nutsu, ko in ka dago ka zauna, sannan ka koma sujjada ta biyu, ko in ka dago ta biyu ma, ya ce ya ka ƙara komawa ka rashe ka zauna, shi ma ya ce hatta ta ɗuma inna jalisan. Ya ce amma wa ashar al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya yi nuni akan anna hadhihi lafaza, wannan lafazi wahamun, wahami ne. Amma Muhammad al-Isubi ya ce na bi diddigi, ba wahami ba ne. To ai kaji, Imam al-Bukhari ya yi nuni wannan lafazin wahami ne, yasa wani ce da'ifi ya ce wahami ne. Sai ya ce amma ni na bi diddigi, an gane, dan an Abi Usamata, shi Abi Usama ɗin nan ba shi kadai ne ya roto ba, li'annahu lam yanfarid biha, bal tabahu Abdullahi bin Numayr inda al-Bukhari ɗin, wala wajha li tadhifiha, ba za a ce da'ifiya bace. Amma wa amma dilalatuha, barin ƙara fayyace ma karatun, inji babban malami Muhammadu al-Isubi. Amma a ce wannan ruwaya hujja ce akan wajibi ne a yi jilsatul istiraha, ya ce gaskiya zahiri haka ya nuna, tunda ta zama me, tunda ta zo a cikin hadisin ko musi'u salatihi, ko ba haka ba ne? Kuma ba umarni ba ne. Dan me ya ce? Eh, sun marfa hatta ta duma inna jalisa, menene? Umarni ne.
Sai ce amma illa anna lahu sarifan, sai dai za mu iya cewa za mu iya ɗauke shi daga wajibi. Me ya dalilin mu ɗauke shi daga wajibi? Wa huwa ma sahha anhu, shine abin da ya inganta daga wajen Annabi, min tarkihi jilsatil istiraha fi ba'd al ahyani. Wani lokacin Annabi baya jilsatil istiraha. La ilaha illallah. Da an samu kullun yana yi da jilsatul istiraha, sai mu ɗauko hadisin nan na musi'u salatihi a wani ɓangare na ruwayar Imam al-Bukhari, da sai mu ce jilsatul istiraha wajiba ce. Amma duk da ya gaya wa musi'u salatihi, an gane, to amma Annabi ba ga yana yin ta kullum ba. Wani jikon yayi, wani jikon ba yayi ba, wani jikon yayi, wani jikon ba yayi ba. Ita nuna mana jilsatul istiraha sunna ce. Ba dan haka ba sai mu ce ita ma wajiba ce. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Nan ne ƙarshen sharhin wannan hadisi da malamin nan ya kawo mana. Yanzu sai fawaidu za mu tashi, hukuncin hadisin da kuma fa'idodin wannan hadisi, inda a nan malam ya tattare mana, an gane, fa'idodin hadisin. Ya ce ai da ruwayar Rifa'atu bin Rafi'in da ruwayar Abu Huraira, duk sai in ya gama kawo mana hadisin Abu Huraira sannan zai kawo mana fiqhun da aka fitar, fa'idodin da aka fitar a cikin wannan hadisi guda 24 ne. In Allah ya da hedi sati mai zuwa sai mu kawo su, dan na ga lokaci ya taho, ba zai yanzu din mu ainihin wato karance su ba, amma lalle sati mai zuwa su za mu fara. To dan mun karanta za mu ƙara fahimta irin fiqhun da aka fitar a ciki dan mu gyara sallolin mu. Ka san abu kaza in kayi a sallah, sallah ka tayi, in baka yi ba baka da sallah. Da wannan na'uba da za mu jero mana za ga dukkan su wajibai ne. Ina fata an gane. Dan haka da buƙatar su ma mu saurare su, mu ji su sosai, saboda mu iya kiyayewa. Idan mun yi abu kaza a sallah, sallan mu ta yi, in ba mu kaza ba, sallah ba ta yi ba. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والكفر والشرك والنفاق والسمعة والرياء. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.